3 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah 1447, daidai da 20 ga watan Fabrairu 2026. Za mu tashi daga cikin Suratul Baqara aya ta 63. Jama'ar wani sai Arafa Ayar Hasan Tahir, wanda zai mana fassara Alƙur'ani mai girma, a sai Imam Hassan Sise bin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Har yanzu Alƙur'ani yana ci gaba da gaya mana irin abubuwan da wato halayen Banu Isra'ila da irin sha'ani na taurin kai da girman kai da suke yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da ƙin bin umarnin Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ci gaba da jero mana nau'o'in irin wannan abu. Yanzu za a karanta mana yaya suka yi da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi alkawari a wajensu, kuma wani irin alkawari ne Allah ya karɓa ya ɗauka ya ƙulla tare da su. Sannan sun cika wannan alkawarin wa Allah subhanahu wa ta'ala ko ba su cika ba, shine Allah zai gaya mana. Allah ya ce wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur. Ku tuna ya ku bani Isra'ila, ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ka ambata musu lokacin da akhadna mithaqakum, lokacin da muka karɓi alƙawarin ku. Nan ana magana da su da zamiri na khitabi, wato mutumin da kake magana da shi gaba da gaba, alhalin waɗanda ake magana da su ɗin ba su ne ainihin waɗanda aka karɓi alƙawarin a wajensu ba, iyayensu ne aka karɓi alƙawarin a wajensu, wato kakanninsu da suka shuɗe kenan. Tunda tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da Annabi Isa kaɗai shekara 500 da wani abu ne. To kaga balle tsakaninsa da Musa kenan, kuma ana ba da labarin mutanen da suka yi ta'annuti wa Annabi Musa ne alaihi salam. To nan Allah yana magana da su ne kamar su ne suka aikata abun, alhalin iyayensu ne da kakannin suka aikata, don ya gwada musu girman laifin da kakanninsu suka aikata, su ma su guji wannan laifin, su ƙaurace wa aikata wannan laifin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada su aikata irin abin da kakanninsu da iyayensu suka aikata tare da Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa Allah yake magana da su da dalili na khitabi, na magana, kamar cewa su suka yi. Akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum, bai ce akhadna mithaqahum ba wa rafa'na fawqahum.
Su kenan iyayensu da kakanninsu. Sai ya ce ku, saboda su kula su guji abin da iyayensu da kakannin suka yi, su ma kar su aikata. Wa idza akhadna mithaqakum, ambata musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da muka karɓi alƙawarin su, ka gaya musu lokacin da muka karɓi alƙawari tare da ku. Wani alƙawari ne Allah ya karɓa tare da su? Alƙawarin shine, kissan tana farawa da kamar haka. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ƙetarar da Banu Isra'ila sharrin Fir'auna lokacin da ya biyo su zai kashe. Allah yana ba mu labarin a cikin Suratul Araf, yana cewa: "Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Qala innakum qaumun tajhalun. Inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Qala aghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala al'alamin." Allah yake ba mu labarin cewa lokacin da muka ƙetarar da Banu Isra'ila, muka tseratar da su albahar, teku, muka halakar da Fir'auna da rundunarsa, da suka ƙetare suka ci gaba da tafiya, a tafiyan nan sai suka zo suka tarar da wasu mutane, a tawala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahu, sun dukufa akan wasu gumakansu suna bauta musu maimakon bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Da suka zo suka tarar da su suna bautan wannan gumakan, buɗan bakinsu maimakon su gode wa Allah su ce, "Kai, alhamdulillah, mu da Allah ya tseratar da mu, ba mu wato ba ma bautawa gumaka kamar yadda waɗannan mutanen suke bautan gumaka. Mun gode wa Allah da Allah ya haɗa mu da annabin Allah, ya shiryar da mu, ya ɗaura mu akan hanya, muke bautan Allah shi shi kaɗai, wala nushriku bihi shay'an, ba ma haɗa tarayya da shi da wani cikin bauta, ba kamar waɗannan mutanen ba." Maimakon su gode wa Allah, su faɗa wa Allah haka, sai suka faɗi saɓanin haka. Sai suka ce, juya suka kalli Annabi Musa alaihi salam, sai suke ce masa: "Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha." Ya Musa, mu fa mu ma fa kaji abin da muke so shine mun gaji da bautan Allah da ba ma ganin shi da ido. Mun gaji da bautan Allah da ba ma ganin shi da ido. Muna so ka sanya mana ilahan, mu ma ka aza mana wani Allah Ubangiji a gabanmu wanda za mu ringa kallon shi muna bauta musu, muna bauta mashi, kama lahum aliha, kamar yadda waɗannan mutanen suke da allolinsu abun bautansu. Mu ma ka kawo mana Allah mu gan shi da ido, gashi ga munan muna bautawa, mu san wa muke bautawa. Amma mu yanzu gaibu muke bautawa, ba mu san wa muke bautawa, ba mu san ya Allah mu yake ba. Ai dama farkon imanin da zaka yi kenan, alladina yu'minuna bil ghaibi. Allah ya gaya mana ghaibu na farko kuma shine Allah subhanahu wataala, shine al-batin wanda babu abin da ya isa ya bayyana shi, shine al-zahiru wanda babu abin da ya isa ya koye shi subhanahu wataala. To kaga ashe farkon imanin da ake nema kai kenan shine ka bautawa Allah nan da kake bautawa, wanda ya turo maka wannan dan saƙon, ko da ko baka iya ganin Allah, tunda dama la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Allah idanuwa ba sa iya riskan Allah. Wani ido kake da shi da za ka kalli Allah? Wane mutum? Babu mai wannan idan sai manzo Allah Muhammad. Shi kadai ne yake da idan da ya ga Allah da shi subhanahu wataala tun a nan duniya balle a lahira. To sai suke gaya Musa: "Ij'al lana ilahan kama lahum aliha." Mu ma ka sanya mana wani Allah da za mu ringa bauta kamar yadda wannan mutanen suke da allolinsu, gumaka suke bauta musu. Sai Annabi Musa takaici ya kama shi da su, sai ke ce: "Kai, innakum qaumun tajhalun. Amma ya ku dai sakarkarin mutane ne, ban san wasu irin mutane ba ne. Mutane ne wanda jahilci ya yi katutu da wato da sokonci ya yi muku yawa a cikin kai. Yanzu yanzu ɗin nan, ɗazu ɗazun nan, jiya jiyan nan, shekaran jiyan nan, Allah ya raba ku da sharrin Fir'auna wanda yake ce muku ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san muku wani Allah da ya wuce ni ba. A gaban ku Allah ya halaka shi, ya ba ku nasara, sannan kuma yanzu ku zo kuna cewa a nema muku wani Allah ku bauta masa banda wannan Allah da ya halaka muku wannan azzalimi. Wasu irin mutane ne ku, innakum qaumun tajalun. Ai waɗannan mutanen da kuka gani suna bautan gumaka, inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fi. Waɗannan mutanen abinda suke ciki zallan halaka ne da bata. Mutabbarun ma hum fi wa batilun ma kanu ya'malun. Abinda suke aikatawa kuma zallan ƙarya ne da kuskure. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah nan da kuka sani, shi shi kadai shine Ubangiji na. To shikenan, sai suka ce da Annabi Musa ya gaya musu haka, sai suka ce to shikenan, in dai haka ne, ka gaya wa Allah Ubangijinka ya ba mu wani littafin da za mu riƙe mana. Ka ba mu wani littafin da za mu riƙe wanda a cikinsa ne za mu ringa karanta dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, ka je ka karɓo mana. Sai ce kar ku damu, zan je. To nan ne Allah ya ci gaba da bamu labarin wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fa tamma miqatu rabbihi 40 laila. Allah ya ba wa Musa appointment na kwana 30 cewa ya yi azumi, idan ya yi wannan azumin kwana 30 din ya zo ya yi magana da Allah. Da ya yi kwana 30 sai ya je ya kuskura bakinsa ya yi wanke. Sai Allah ya ce masa, me yasa ka je ka wanke bakinka? Sai ya ce a ina so in zo maka ne a fresh. Sai Allah ya ce masa, a ka je ka sake yin wasu kwana 10, kuma in kai kwana 10 ban yarda ka wanke bakinka ba, ka zo mu a. Sai Allah ya cika masa kwanakin suka zama fatamma miqatu rabbi 40 laila, suka zama dare kwana 40, dare 40 cikakku. To a wannan cikin kwanakin da ya tafi ganawa da Allah, bayan ya musu wa'azi ya ce su ji tsoron Allah, ya wakilta ɗan uwansa Haruna a kansu. Haruna khulufni fi qawmi wa aslih wa la tattabi sabila al-mufsidin. Yace Haruna, zan barka akan waɗannan mutanen, na san su mutane ne masu garaje da taurin kai, ka kula da su, ka kula da imaninka da nasu, wala tattabi sabila al-mufsidin. Kada ka yadda duk yadda za a yi, duk rintsi, duk wahala, kada ka yadda ka bi hanyar mabarnata waɗanda ire-iren waɗannan mutanen ne haka Allah ya ce ka kula da su, ka yi tarbiyyarsu. Da Annabi Musa ya tafi, kamun ka ce ƙala, waɗannan mutanen sun koma baya. Abinda suke so ɗin nan dai, ij'al lana ilahan kama lahum aliha ɗin nan sai da suke. Wattakhadha qawmu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Haka Allah ya ce. Bayan Musa ya tafi ganawa da Allah, sai Musa Samiri ya zo ya sassaƙa musu wani ɗan maraƙi da gwal. Da ya sassaƙa musu shi, sai ya yi wani dabaran da wannan ɗan maraƙin da ya sassaƙa ɗin zai zama yana kuka, yana ƙara, yana ƙara ji, yana ji. Tunda dama ya ga lokacin da Jibril ya zo da abun hawansa da ya tafi, sai ya ɗauki shatin inda abun hawan Jibrilin ya taka, ko kuma Jibrilin ya taka da kanshi, sai ya ɗauka, sai ya zama albarkan wannan abun, wannan inda Jibrilin ya taka da shi ya yi amfani, tun da a matsayinsa na ruhu ɗin nan na Allah, sai ya yi amfani da shi wajen sassaƙa wannan ɗan maraƙin, sai ya zama ɗan maraƙin kamar yana da wani abu mai kama da rayuwa. Da sai suka je suka ci gaba da bautan wannan ɗan maraƙin. Da suka ci gaba da bautan ɗan maraƙi, har Annabi Musa yana can, Allah ya bashi labarin cewa fa ga mutanen ka fa can, ga suna yana wa'ajiltu ilayka rabbi litarda, yanda yake gaya mana a suratul Taha, qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Ga mutanen ka can Musa, mun riga mun jarrabe su, ga Samiri can yana can ya batar da su, sun koma bautan ɗan maraƙi, sun koma bautan wani abu wanda ba ni ba. Allah ya ba Musa labari. Faraja Musa ila qaumi ghadbana asifan, qala ya qaumi alam ya'idkum rabbukum wa'dan hasana. Musa ya dawo wajen mutanensa cikin fushi. A yanzu ku ba za ku ji tsoron Allah ba? Daga tafiya na har kun bar bautan Allah kun koma bautan ɗan maraƙi. Afa qala alaikum al'adu am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi.
Yanzu har tazaran ya lokacin ya yi tsayin da har za ku manta da alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala, ku koma bautan wani abun da ba Allah ba. Ashe ba za ku ji tsoron Allah ba? Ya ta musu faɗa har ta kai ga ya kama ɗan uwansa Haruna ya shaƙe shi, yana riƙe da gemunsa, yana ce masa, ashe ban barka ka kula da mutanen nan ba? Ashe ba na ce ka kula da su ba ne ba? Me yasa ka ƙyale su suka koma bautan ɗan maraƙi maimakon bautan Allah subhanahu wa ta'ala? Sai Haruna ya ce masa, wallahi ɗan uwana, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, inni khashitu an taqula farraqta baina bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Haba dan uwana, sake ni mana, sake ni, ka daina kama kaina kana riƙe mun gemu, ka cakume ni haka, ka shaƙe ni, ka sake ni mana, ka sake ni mana. Ai na ji tsoro ne wa'annan mutanen da ka gani. A wani waje yana faɗa yana cewa wa kadu yaqtulu innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al'ada'a wa la taj'alni ma'al qawmi adh-dhalimin. Ai da ka tafi ba irin darun da ban yi da su ba wallahi. Na musu wa'azi, na hana su duk yadda zan yi in hana su kada su yi bautan ɗan maraƙin na, amma wallahi sai da suka yi. Da na matsa ma sai da suka kusa kashe ni. Innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani, sai da suka kusa kashe ni dan na hana su bautan ɗan maraƙin nan. Saboda haka yanzu da wanne zan ji? Da abin da suka yi mun na takaici, ko kuma yanzu kai abin da kake yi mun a gaban su suna kallo wanda za ka kunyatar da ni? Fala tushmit bi al'ada wa la tajalni ma al-qawmi zalimin. Kada ka bari makiya su yi mun dariya mana, kada ka bari makiya su yi mun dariya. To shi kenan sai Musa ya dawo sai ya ce musu, to gashi yanzu na kawo muku littafi daga Allah yadda kuka nema, yadda kuka nema. Ku ji tsoron Allah, wannan ga alƙawarin nan zan karanta muku. To shine Musa ya karanta musu abin da ake kiran shi da wasayal ashr, wasiyoyi guda 10 waɗanda su ne ginshiƙan shari'an attaura, wasayal ashr ko alkalimatul ashr. Kuma Allah bai bar wannan a haka a cikin attauran a wajen su kaɗai ba, sai da ya kawo mana shi a alƙur'ani ya karanta mana. Allah ya karanta mana shi a cikin alƙur'ani. Allah yana karanta mana a wani waje, yana karanta mana yana cewa wa idza akhadha Allahu mithaqa bani isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzabtumuhum wa aqradtum Allaha qardan hasanan law kaffaranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man kafara ba'da dhalika minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. A baya a cikin bakarar nan ma ya karanta mana a baya, wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan min diyarikum tazaharuna alayhim bil ithmi wal udwan. Allah ya karanta mana waɗannan abin da ake kiransu da wasayil ashr. Yana cewa wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. Abu na farko kenan a cikin waɗannan alwasa'il ashr. Yana nan ko yanzu ka je Old Testament na nasu na Christians za ka gani ana kiransu da wasa'il ashr. To haka Qur'ani ya karanta mana, yana cewa wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila, ka irga tare da ni, la ta'buduna illa Allah. Kaga dai ko, wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wa idha akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Kaga su guda 10, wasayil ashir kenan. Wa'anne ne na farko? Abin da Allah ya gaya musu shine alƙawarin da ya ɗauka da su, ya musu wasiyan za su riƙe wannan alƙawarin ko ba za su taɓa canzawa ba. Da Musa ya dawo shine cewa la ta'buduna illa Allah. Abu na farko shine kada ku bautawa wani sai Allah subhanahu wataala. Abu na farko. Wa bil walidaini ihsanan. Abu na biyu shine kyautata wa iyaye da girmama su da yi musu biyayya. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah Wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Bayan bautan Allah da bauta masa shi shi kadai, abin da ya biyo baya da Allah ya musu wasiya da shi na alkawari shine cewa su girmama iyayensu, su kyautata wa iyayensu, su yi musu ladabi da biyayya. Wa bil walidaini ihsana. Sannan wasiya na uku, wa dhil qurba, ƴan uwansu na jini na dangi su kyautata musu, su ma su kyautata musu. Wa dhil qurba. Sannan na huɗu, wal yatama, da marayu, su ma su kyautata wa marayu, su jinka, wato su yi musu jin kai kuma su tausaya musu. Wal yatama wal masakini, sannan da miskinai waɗanda suke ba su da hali, suna cikin abin da yake na talauci, ba su da abin da za su ci, miskinai kenan. Wa qulu lin nasi husnan. Abu na shida shine ya zamto tsakaninku da mutane ku gaya musu magana mai daɗi. Kowa tsakaninka da mutum da tsakaninku da mutane, ku zauna lafiya tsakaninku da mutane, ku gaya musu magana mai daɗi. Wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata. Wasiya na bakwai shine ku tsaye da sallah. A gaje ba mu kadai Allah ya ce mu yi sallah, su ma an ce su yi sallah. Wa aqimu salata wa atu zakata, sannan ku ba da zakka. Wasiya na takwas, Allah ya ce summa tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Sai kuka juya baya, sai dai wasu ‘yan kaɗan daga cikin ku ne aka samu suka riƙe wannan alƙawarin, ba su juya baya wa Allah. Sannan wasiya alƙawari na tara, in akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum. Wasiya na tara, alƙawari na tara shine kada ku zubar da jinin junan, wato kada ku yi kashe-kashe tsakanin ku, rinka kakkashe juna, kuna zubar wa junan ku jini. Allah ya musu wasiya da wannan, shi ma kada su aikata. La tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Sai na 10 na ƙarshe shine Allah ya ce musu kada ku rinka yi wa junanku ta'addanci, kuna koran junanku daga gidajen juna. Wato mai ƙarfi yana danna mara ƙarfi, yana koransa, yana ƙwace dukiyarsa, yana masa fashi da makami ke. Allah ya hana su yi ta'addanci da fashi da makami. To waɗannan su ne alƙawuran da Allah ya ce mana ya karɓa. Wa idh akhadna mithaqakum. To da Allah ya karɓi wannan alƙawarin da ya ba su, Musa ya ce musu gashi. Da ya kawo musu littafin sai suka ce, a yanzu duka wannan abu a kawo mana a ce mu karɓa, wallahi mu ba za mu iya ba, wallahi ba za mu iya ba, mu ba za mu, gaskiya ba za mu ba. Ya kawai ka zo ka ce mana mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, abubuwa irin wannan masu nauyi, kai ma ka san ba za mu iya ba. Ba za ku iya ba, ba za eh wallahi ba za mu iya ba. Allah ya ce to shikenan. Da suka ce ba za su iya ba, sai Allah ya sa Jibrilu alaihi salam ya ɗauko dutsen nan na Sina da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da Annabi Musa da shi a cikinsa. Ƙaton dutse ne babban, ka gan shi yana nan. Yana nan har yanzu a Masar, duk wanda ya je ya san shi a Sina. Ana kira wa shajaratan takhruju min turi Sina tambutu bid-duni wa sibgin lil akilin. To turi Sina sai Allah ya sa Jibril ya ɓaɓɓago shi daga ƙasa ya ɗauka. Da ya ɗaga shi sama, Allah ya ce idza akhadna mithaqakum la tasfikuna idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur. Da suka ce ba za su iya ba, sai Allah ya sa Jibril ya ɗaga wannan dutsen ya zama daidai da su, daidai da shatin su, yayi sama da shi. Allah yana karanta mana cikin suratul Araf yana cewa wa idna taqnal jabala fawqahum ka'annahu dhullatu wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce da suka ce ba za su karɓi abin ya musu nauyi, ba za su karɓi wannan alƙawarin da muka ba su ba, su ba za su iya ba, sai muka cicciɓi dutse muka ɗaga shi sama da su.
Malamai suna cewa da a ce mutum mai tsayi zai hau kan ɗan uwansa mutum, wato ya hau ya taka kafaɗansa, da zai iya taɓa dutsen da hannun shi saboda yadda ya kusa kusa da kayukansu. Ya musu izina inuwa, in ji Allah, ka annahu zillatu. An musu inuwa da dutsen, gashi nan tak ake cewa su faɗa kawai. In suka ce ba za mu yi imanin ba, ai da suna faɗa ba daga dutsen ba, ko cewa ba za su yi imani ba. To yanzu su maimaita cewa ba za su yi imanin ba, suna cewa ba za su yi imanin ba, dutsen zai sauka ya binne su. Dutsen zai musu kabari, za su zama suna ƙarƙashin wannan dutsen har abada. Ka annahu zillatun wa zannu annahu waqi'un bihim. Zannu annahu ay tayaqqanu. Duk inda ka ji zanna anna alqur'ani yana nufin yaqini. Suka yi yaƙinin cewa tabbas fa idan ba su imani suka karɓi da abin da Musa ya zo musu da shi ɗin nan ba, wallahi dutsen nan za a sauke shi akan su ya halaka su. Allah ya riƙe ya ce to ku gaya musu, gaya musu, Annabi Musa ka gaya musu, khudhu ma atainakum bi quwwatin, ku karɓi wannan alƙawarin da muka kawo muku na attaura ɗin nan da gasken gaske, kamar yadda Allah yake gaya annabi Yahya, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa. To su ma Allah ya gaya musu khudhu ma atainakum bi quwwati, ku karɓi abin da muka ba ku ɗin nan na waɗannan alƙawuran da ƙarfi da kyau da gaske, ku riƙe shanu. Wadhkuru ma fihi, sannan ku ringa ambata kuna karanta abin da ke cikin littafin nan na attaura, la'allakum tattaqun, ko hakan zai sa ku ji tsoron Allah, ko kuma ku ji tsoron fadawa sabon Allah da zai kai ku wuta, Allah ya kiyaye. To shine Allah yake gaya mana, wa idza kana mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur. Ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da ku, kuka ce ba za ku iya ɗauki alƙawarin ba, sai muka cicciɓi dutse muka ɗaura shi a sama da ku. Muka ce mu khudhu ma atainakum bi quwwatin, ku karɓa ku riƙe abin da muka ba ku ɗin nan da ƙarfi da kyau. Wazkuru ma fi, ku ambaci abin da ke ciki, ku ringa karanta shi, la'allakum tattaquna, ko hakan zai sa ku ji tsoron Allah in kuka riƙe shi da kyau kuna karantawa.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. Allah ya ce bayan an gama haka da Allah ya ɗaga dutsen a kansu, a ƙarƙashinsu, a sama da su, sai suka sunkuya, suka sunkuya, suka yi sujjada wa Allah suna tuba, amma kuma da gefen goshinsu suna kallon dutsen a sama da su, suna tuba wa Allah, mun tuba, Allah mun tuba, suna kallon dutsen da gefen idon, suna tunanin dutsen da gaske zai faɗo kansu. Shi yasa har yanzu suna sujjada da gefen goshi suke, saboda suna tunanin har yanzu dutsen na saman su. To saboda haka ne suka yi sujjada, amma kuma suna ɗan kan suna kallon dutsen a sama cikin tsoro da firgici kada ya faɗo, dan da gaske an ce musu idan ba ku yi wallahi dutsen nan zai faɗo a kan ba zan ba wanda ya kai su tsoro. To shine Allah ya ce bayan nan, bayan an kula sun kwanta, sun an yarjejeniya da su za su yi imani su riƙe. A yanzu kan mun yadda za mu yi imani, to a sauke dutsen mana Allah. Sai aka sauke shi, aka mai da dutse inda yake aka ajiye. To shi kenan fa ana nan kwana ɗaya, kwana biyu, zuwa ɗan wani lokaci kafin ka ce ƙala sun ƙara komawa gidan jiya, sun ƙara komawa gidan jiya, sun ƙara kafircewa. Kaga tun da yanzu ai ba dutsen ne a kai ba, yanzu ai suna free, to bari su wato su ci karansu ba babbaka, su sheƙi ayarsu yadda suke so. Shine Allah yake ba mu labarin sun mata wallaitu, bayan nan sai kuka juya baya, kuka ƙi ku yi imanin, kuka koma kan kafircin, kuka ci gaba da taurin kai wa annabin Allah. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, ai ba dan fadlullahi falalan Allah a gare ku ba, wa rahmatuhu da rahmarsa, la kuntum min al-khasirin, wallahi da kun kasance daga cikin asararru waɗanda suka halaka. Ai ba dan falalan da Allah ya muku a wannan lokacin ya ji tausayin ku ya muku rahama ba, da yanzu sai dai labarin ku. Dan da Allah ya ga dama a lokacin.
Tunda ya san za su ƙara aikata hakan, ko bai sani ba? Ya sani, ya sani subhanahu wataala. Duk abin da kake koyewa a cikin ranka, Allah ya fi sanin abin da yake cikin ranka akan abin da yake bayyana ma. To amma Allah saboda hikimansa yana so ya bar su, ya tabbatar musu, wato ya kama su da hujja. Shi Allah baya haka abu haka nan, in yana so ya kama ka zai kama ka da hujja ne. Kai da kanka ka yadda cewa eh Allah na san nayi, wallahi da gaske na san ban kyauta ba, na san da gaske nayi. To haka Allah yake zai kama mutum. To Allah ya ce sun mata wallaitum min ba'di zalika, sai ku juya baya ku koma kan kafircin ku. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalan Allah da rahmarsa a gare ku ba, lakuntum, da kun kasance min al-khasirin, cikin asararru waɗanda suka halaka.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Allah yanzu an gama da wancan labarin, da labarin Annabi Musa da bani Isra'ila, wato na zamaninsa. An ba da labarin bani Isra'ila na zamanin Annabi Musa da irin taurin kan da suke yi. To yanzu kuma Allah sai ci gaba da ba mu labari siriyal yanda halin su yake har bayan Musa ma da wasu shekaru. Tunda yanzu wannan labarin da za a bamu bayan Annabi Musa ne da shekaru. Shi yasa yana daga cikin hikiman da Allah ya ce wala qad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti ba. Kaga a baya labarin da Allah in zai bamu, kaga yana ta cewa wa in wa in wa wa, haka Allah yake ta faɗa ko wa in qala Musa li qawm thumma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun wa idh atayna Musa al-kitaba wal furqana wa idh atayna Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun wa idh qala Musa li qaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum wa idh istasqa Musa, har azo wa idh istasqa Musa li qaumi ko duka kaga wa idh wa idh wa idh Allah yake ta faɗa. Ma'anar shi wal kuru, ka ambata musu, ko kuma wal kuru, ku tuna, ku tuna, ku tuna. Amma da Allah ya tashi kawo wannan kissan sai bai ce wal kurba misali ko kuma wa iz, bai faɗa haka ba. Saboda me sa? Saboda wannan labarin da za a bayar baya cikin Attaura, baya cikin littafinsu. Ba kowa ne ya san wannan labarin ba sai ɗaiɗaiku a cikinsu waɗanda su ne malamai, waɗanda sun san abin da ya faru ɗin. Shi ne abin da zai biyo baya ɗin kenan da sakamakon abin da ya faru. Shi yasa Allah ce walaƙad alimtum, ai haƙiƙa kun sani. Bai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama su tuna ba ko ka tunatar da su ba, a'a, wannan dan ya gwada maka mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Allah ya ƙara tabbatar musu da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi zai ba su wani labari wanda ba a ma ambace shi a cikin littafin su na Attaura ba, dan su gane cewa abinda annabin ne ya zo musu da shi wallahi gaskiya ne daga Allah yake. Wannan kissan da za a bayar kissa ne shi kuma da ya faru a zamanin Annabi Dawud alaihi salam. Tsakanin Annabi Dawud alaihi salam da Annabi Musa shi kuma ya kai kusan shekara 700. Ya kai shekara 700 rata tazara na zamanin da ke tsakaninsu. Me ya faru? Allah yake so ya ba mu labari, su kuma a gaya musu, kuma a tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi annabin Allah ne. Allah ne yake ba shi labarai na gaibi. Dama Allah yana faɗa mana can, yana faɗa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. In Allah ya bashi labaran mutanen da da annabawa, sai ce ya Rasulullahi, wa'ancan labaran fa da muka baka ɗin nan labarai ne daga cikin min anba'il ghaibi, daga cikin labaran da suka buya, ba kowa ya san ma'anar labaran ba, mu ne muke maka wahayin waɗannan labaran. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, da kai da mutanenka da kake ba su labaran ba ku san waɗannan labaran ba kafin yanzu ɗin nan da nake baka wannan labarin da Allah.
Min qabli hada, kafin zuwan wannan labarin da nake baka, ai da mutanen da kai ba ku san wannan labarin ba sai yanzu da nake ba ku. To shine wannan ma yana daga cikin irin wannan labaran gaibu da Allah yake ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya gaya wa mutanen waɗanda su kuma suna yana cikin labaran da suke koyewa ba su so a sani, shine cewa an taɓa maskin iyayensu sun koma aladu da dodoka. Ba sa so a san waɗannan labaran saboda labari ne na ƙasƙanci, ba sa so a sani, suna ɓoɓɓoye shi. To sai Allah yanzu ya bankaɗo labarin, yake musu tonon silili cewa ya Rasulullahi, ka gaya musu, ai wa laqad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabt, ai sun san labarin waɗanda sun san waɗanda alladina atadaw minkum, kun san waɗanda suka yi ta'addi, wato suka yi ƙetare iyaka, suka yi ta'addanci, suka ƙetare iyaka da dokokin Allah fi sabti, a ranar Asabar. Wato asabt a taƙalid ɗinsu na Yahudawa wani rana ne wanda Allah ya keɓance musu na daban, wanda za su rinka bauta wa Allah a ciki. Wannan ranar su dedicating ɗin shi wa Allah kawai. Haka Allah ya gaya musu su girmama wannan ranar. Kamar dai mu yanzu musulmi, rana mai kamar ta yau ba Juma'a ba, mun yi sallar Juma'a da zuwa, ai kaga Allah ya saukar mana da suratul Juma'a. Mai Allah yake cewa cikin suratul Juma'a? Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kaga mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mana idan ne aka kira sallah ranar Juma'a, to mu tafi masallaci kuma mu ajiye duk wani hulɗa na kasuwanci, saye da sayarwa da ciniki. Haka Allah ya ce mana ko ba haka ba? Ya haramta musulmi ranar Juma'a ana masallacin Juma'a shi kuma yana kasuwa yana ciniki, saye da sayarwa. Ya haramta wa musulmi. Duk musulmin da yake ranar Juma'a ana masallacin Juma'a, liman yana sallan Juma'a, ana huɗuba, ana shirin za a yi sallan Juma'a, shi kuma yana can a kasuwa yana sai da kayan miya, ko yana sai da atamfa, ko yana sai da nama, ko yana sai da wani abu, ko wani abu da ciniki, kayan hatsi, ko ma mai inda kasuwanci ne ana ciniki da shi, ga liman akan mimbari yana sallan Juma'a, yana huɗuban Juma'a, to wannan cinikin sunan shi cinikin haram, saboda Allah ya hana. Idan nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a. Ku bar duk abin da yake na ciniki, saye da sayarwa, ku taho masallaci, inji Allah. Wannan ya fi muku alheri. Idan aka gama sallah, idan qudiyati salatu fantashiru fil ardi, nan kan ku watsu a doron ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku je ku ta nema daga cikin falalan Allah, ku ci gaba da cinikayyan ku da saye da sayarwa. Haka Allah ya bayar. To kamar yadda aka yi mana na juma'an nan, su ma haka aka haramta musu yin komai a ranar Asabar banda bautan Allah. Allah yana ba mu kissan in details a cikin suratul Araf. Allah yana cewa was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin bi'sin ko bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah ya ba mu labarin in details. Kaga a nan ai faɗi kawai, walaqad alimtum alladhina atadaw minkum bis sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Can kuma ya ba da shi in details, menene ya faru har aka mai da su birrai, shine Allah zai gaya maka. Allah ya ce ya Rasulullah, ka tambaye su mana labarin wannan alƙaryan, ƙaryan Aila. Sunan ƙaryan, alƙaryan sunanta Aila. Garin nan na birnin Aila.
Allati kanat hadirat al-bahri, har Allah yanda sifan garin yake sai da Allah ya faɗa. Wannan garin nan, ka tambaye su mana, wannan garin, wannan birnin wanda yana nan a gaban teku, a bakin gaban teku, wannan garin nan da yake bakin gaban teku, wato akwai beach a garin. Allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabti, lokacin da suke yin ta'addanci suna ƙetare iyakan da Allah ya saka musu. Menene ƙetare iyakan da Allah ya saka musu? Shine cewa kada su yarda su yi farautan kifi ranar Asabar. Allah bai yarda su je su yi farautan kifi ranar Asabar ba.
Ina kujera a sashi.
Allah bai yarda su yi farautan kifi ranar Asabar ba, sai ya zama suna yin hila, suna yin dabara wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an. Ranar Asabar din sai kifaye su ringa zuwa musu shur'an, suna zuwa da yawa, gaba gaba da baki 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 baki. Kifayen suna zuwa musu baki baki, hannu da hannu, la la la, saka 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 saka. Suna zuwa musu baki da baki. Idan kifayen suka zo baki da baki, kaga ai ranar Asabar Allah ya haramta musu kiwon kifi ko? Sai Allah ya jarrabe su da kifayen, sai su ringa zuwa bakin gaba, gashi nan kamar ka sa hannu ka kama, amma wai gashi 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 kamar a kama amma babu dama. Da ba wakan da yara suke yi ba kenan. To haka su ma, tun da Allah ya haramta musu kama kifin na ranar Asabar, sai Allah ya jarrabi imaninsu ya gani za su iya kula da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ko ba za su iya ba. Za su iya hannuwa daga abin da Allah ya ce su hannu ko ba za su hannu ba. Sai Allah ya jarrabe su, sai kifayen su ringa zuwa ga sunan bakin gaba. Ba ma sai ka sa ƙugiya ko ka sa wani abu da za ka je ka kamo kifin ba, da hannu ma an ka sa hannu za ka kamo. Amma sai dai ranar an hana su su farautan kifin. Allah ya ce wa yawma la yasbituna, ranan da kuma ba sa farautan kifin, ranan da ba ranar Asabar ba, la ta'ti, sai kifayen ya zama sun yi nesa, sai sun je can tsakiyar teku, an sa shibak, an saka kugiya, sannan a iya kamo kifin watakila ɗaya biyu da ƙyar. Sai suka ce a Allah ya ce kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. Ai Allah ya ce haka nan mun yi musu wannan ne don mu jarraba su. To sai ya zama an samu wasu mutane a cikinsu, a cikin waɗannan mutanen da suke yin haka nan. Su mutanen gaba ɗayansu sun kasu kashi uku ne, mutum 70,000 ne, sun kasu gida uku. A gida na farko su ne waɗanda suke wannan ta'addanci. Yaya suke yin ta'addanci? Shine sai su ce, a to mu yi dabara mana. Dabarar ita ce, ina ranar Asabar ne aka ce kar mu yi kiwo ko kar mu yi wato mu yi saidin kifi, mu yi kamun kifi ko masunta ake ce musu da Hausa ko masunta. Eh, ana mene? An hana su shu'u da Hausa, shi ne ma'anan kamun kifi. To masunta dai an hana su kama kifin. Allah ya ce to sai su a tsakanin suka ce, a to ina da ranar Asabar ne aka hana musu can kifin, to ga dabara nan mana, mu ɗan tona wani rami kamar lambatu haka a bakin gaba ranar Juma'a. Idan muka tona ɗan lambatu haka, sai ya zama ruwan yana koro kifayen nan suna faɗawa cikin wannan lambatun. Idan suka taru a cikin wannan lambatun ranar Asabar, suka cika lambatun, ba za mu ɗauke su ranar Asabar ba sai ranar Lahadi, sai mu zo mu tattara kifayen mu. Ai kun ga mun kuɓuta, mu ne mu kama kifi ranar Asabar, amma kuma mun samu kifaye ranar Lahadi da Litinin. Suka faɗi haka, sai suka aikata haka, sai suka je suna tona lambatu a bakin gaba Sai kifayen suna tahowa. Idan kifaye suka taho, ruwa ya koro su ya koro, zai su ringa faɗawa cikin lambatu yadda ba za su iya fita kuma su koma cikin ruwa ba. Sai su yi shiru, su koma su ci gaba da zikirin su kawai. Ba an ce su yi bauta Allah ba, ci gaba da zikiri. Su sun san abin da suke aikatawa, abin da suka tanada. Sai wasu mutane a cikinsu suna in qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Wasu mutane a cikin suna musu gargaɗi cewa ku ji tsoron Allah ba, kada ku ringa tahayuli wa Allah. Yanzu Allah ne za ku yi masa dabara da wayo? Wai kuna ganin cewa Allah ba zai kama ku ba? Ku zo ku ce za ku tara kifaye a lambatu ranar Juma'a, a ranar Asabar, ba za ku ɗauka ba sai ranar Lahadi washe gari, kuna ganin kun yi wa Allah dabara da wayo ne? Wallahi in Allah ya tashi kama ku, za ku sha mamaki. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadidun inda Allah. To wallahi in Allah ya tashi kama ku, sai mummunan kamu. Suka yi musu wani, sai aka samu wasu kashi na biyu kuma a cikinsu. Kaga ai kashi na farkon su ne 'yan ta'adda, kashi na biyu su ne waɗanda suke wa'azi. To kashi na uku su kuma suka ce, suna gaya masu wa'azi, me yasa kuke ɓata lokaci, kuna wasting time ɗinku da energy ɗinku kuna musu wa'azi? Lima ta'izuna qauman Allahu muhliku? Me yasa kuke wa mutanen da kun riga kun tabbatar da cewa Allah halaka su zai, me yasa za ku damu kan kuna musu wa'azi, kuna cewa su ku ƙyale su su mana, ku ƙyale su su yi, ai za su ɗanɗana kudarsu. Sai masu wa'azin sai su ce musu, ai muna yin hakan ne don mu kukutan mu a wajen Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, la tanhawunna anil la ta'murunna bil ma'ruf aw wa la tanhawunna anil munkar. Wallahi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ku hana, wato ku yi umarni da aiki mai kyau, ko kuma ku yi hani da abu mara kyau, ko kuma wallahi Allah ya kusa ya kama ku ya halaka ku, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga waɗanda ba sa hana mummuna abu, ba sa umarni da abu mai kyau, kaga su ma halakakku ne a ka'ida. Tunda wannan ne ma yasa Allah ya fifita, yana daga cikin abin da yasa Allah ya fifita al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To sai ai waɗannan suke gaya musu cewa ai muna yi ne dan mu kuɓuta wajen Allah, cewa Allah dai ya san mun musu wa'azi. To Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su. Allah ya ce da suka manci abin da muka tunasar da su na cewa kada su aikata wannan abin da suke aikatawa, Allah ya ce da muka tashi halaka su, anjayna alladhina yanhauna 'anis su, waɗanda suke hana su aikata mummunan saƙon da suke aikatawa, Allah ya ce sai muka tseratar da su, muka keɓe su waje guda, muka tseratar da su. Su kuma waɗanda suka aikata ba, wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'is. Su kuma waɗanda suka aikata zaluncin nan, sai muka kama su da wani azaba mai mugun muni, inji Allah. Mai azaban mai muni shine an mai da su waɗannan birruka, an mai da su aladu. Akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'is. Allah ya ce haka muka yi musu. To kaga sai aka yi shiru akan waɗanda suke gargaɗin kuma. Kaga Allah ya faɗi sakamakon waɗanda suka aikata, ga abin da Allah ya musu ko? Allah ya musu azaba. Allah ya faɗi sakamakon waɗanda suka yi wa'azi da cewa kada a ringa aikata haka. Menene Allah ya yi musu, me sakamakon su? Shine Allah ya tseratar da su. To su kuma waɗanda suka yi shiru ba su yi wa'azi ba kuma ba su aikata abun ba, Allah ya shiru a kansu. To malamai kamar irin su Ibn Abbas radiyallahu anhu sun ce ai su ma Allah ya tseratar da su waɗanda suka yi shiru. Dalilin da me yasa ya ce Allah ya tseratar da su, ya ce saboda ai sun gwada ɓacin ransu akan abu. Ba su ne suke gaya wa masu wa'azin cewa a lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum ba? Me yasa kuke wa mutanen da kun san Allah zai halakar da su, me yasa kuke musu wa'azi? Kaga ai sun gwada cewa ba su yarda da abin da ake aikatawa wajen. Kuma dama Annabi ya faɗa cewa mene? Man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, maqami da farko kenan. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. To su ba su yi bi aidihim ba, sun yi bi alsinatihim, kuma sun yi abu, Bi qulubihim, da zukatansu, wanda shine azaful iman. To kuma kaga wanda yake abu har ma yayi magana akan abun cewa abu ne mai muni, ai ya cancanci ya tsira tunda bai aikata abun ba. To hujjar su kenan na cewa su ma sun tsira a cikin waɗanda Allah ya tsiratar da su, ko da yake Allah ya shiru akan su, bai ambaci komai akan su ba. Amma dai ya istinbadi daga cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma waqi'in nusus da suke nan, waɗanda suke gwada irin wa'annan abubuwan, cewa wanda ya ƙi mummuna abu da harcensa ko da zuciyarsa ko ya hana da hannunsa, yana cikin waɗanda Allah zai tsiratar da su. To da Allah ya tashi halaka su, ya Allah ya halaka su, sai da Allah ya bari dare yayi. Da dare yayi, kowa ya koma, sun gama shaidancin sun koma gida, sai Allah kawai ya fara caccanza musu halitta. Aka fara caccanza musu samarinsu, sai a mai da su birnuka, dattawan su tsofaffi sai su zama aladu. Allah yana faɗa a nan ayar, yana cewa, mene ayar take cewa?
جعلنا نكالا.
A'a, bayan ta.
ثم توليتم من بعد.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم بالسبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Allah ya ce da suka yi haka din, sai muka ce musu kunu qiradatan, ku koma biruruka. Aga wannan kunu fi'lu amrin ne, yana daga cikin ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Ko aga ai kun na abu ne na mufradi, in na jami'i ne zaka ce musu kunu, ku kasance. To wannan umurni, irin wannan umurnin ana kiran shi da umurni na takwin da taskhir. Umurni a wajen malaman usul yana da fuskoki da yawa, yana da ma'anoni da yawa. Ma'anan shi na farko da sigar shi ne na sigar if'al, yana gwada wujub, yana gwada wajibci. In aka ce ka aikata abu kaza, a asalin yadda magana yake yana gwada cewa wajibi ne ka aikata shi. Sai dai in wata ƙarina ta zo take gwada a'a, umarnin da ake maka ba ana gwada maka dole ne ka yi shi ba, ana buƙatan ka yi shi ne, ko kuma a'a, an halatta maka ka yi. Suna gaya mana bi sigati fa'al fal wujubu huqqiqa haythu al-qarinatu intafat wa utliqa la ma dalilin dallana shar'an ala ibahatin fil fi'li aw nadbin fala bal sarfuhu an al-wujubi huttima fi hamlihi ala al-murad minhuma. Yana faɗa yana cewa sigan umurni kullum yana zuwa ne da sigan if'al, yi, ka aikata. Kamar Allah ya ce ka aqimis salata, ka tsaye da sallah, ko aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Kaga wannan yana gwada wajibci ne. Sai dai akwai wata karina da take gwada cewa wannan umarnin da ake bayarwa ba na wajibci ba ne, ba na dole ba ne. Suna nan da yawa Alqur'ani. A ƙarshe zaka ji yana kawo wasiqatil amri allati madat tarid alqasdu minha an yubaha ma wujib. Sigan umarni yana iya zuwa yana nufin cewa ibaha, a baka dama, a halatta maka. Misali kamar in Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Kaga da Allah ya ce kulu, fili ne na umurni ko? Amma shin yana in Allah ya ce maka umurnin nan ka ci, yana daidai da umurnin yin sallah? Baya daidai da umurnin yin sallah. Wannan umarni na cin abinci yana gwada an baka da an halatta maka ku ci abinci. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. An halatta muku duk abin da yake doron ƙasa, banda abin da aka karanta muku na haramci. Banda abin da aka karanta muku shi na haramci, ku ci duk abin da yake bayan nan, ku ci shi halal ne a wajen ku, inji Allah. Sannan umarni har yanzu irin shi yana iya zuwa yana nufin kama atat wal qasdu minha taswiya. Malamai suka ce umurnin fili na umurni yana iya zuwa yana nufin har yanzu taswiya. Me ma'anar taswiya? Shine Allah ya ce islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Da Allah da mutane kafirai suka shiga wuta, Allah ya ce ku shiga cikin wutan kuma ku ƙone a cikin ta. Allah ya ce idan kun ga dama isbiru aw la tasbiru, ku yi haƙuri in kun ga dama, aw la tasbiru, ko kuma kar ku yi haƙuri in kun ga dama, duka ɗaya ne, sawa'un. Kaga taswiya.
Ma'ana ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, duka ɗaya ne a wajen Allah subhanahu wataala. Azaba ne kan sai kun ci azaba, Allah ya kiyaye. Sannan yana zuwa har yanzu, umarnin yana zuwa littahdid, kazali tahdidin, yana zuwa ma'anan shi warning, ana maka warning. Yanzu idan Allah subhanahu wataala a Alqur'ani ya ce maka i'malu ma shi'tum, innal, kamar yadda yake faɗa, yana cewa innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawm al-qiyamah i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Kaga wannan siyaƙin Allah ya ce sani waɗanda suke kutse suke ɓata ayoyin suna kafircewa, la yakhfawna alaina, ba sa kuya mana. Allah sai ya ce afaman yulqa fin nari, shin wai wanda za a jefa shi ya ƙone a wuta, khairun, shi ya fi, amman yati aminan yawmal qiyama, ko kuma wanda zai zo yana cikin aminci a ranar tashin alkiyama za a ce masa udkhulul jannata bima kuntum ta'malun? Shin wanda aka je aka jefa a wuta shi ya fi, ko kuma wanda aka ce masa ya shiga aljanna cikin aminci? Tabbas wanda aka ce ya shiga aljanna cikin aminci shi ya fi, ko? To sai ayan take cewa amman yulqa fin nari khairun amman yati aminan yawmal qiyama. Sai Allah ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata abun da kuka ga dama. Kaga i'malu yana daidai da kulu ɗin nan ko? Amma manufansu ba ɗaya ba ne. Wannan manufan a nan warning ake yi. Yanzu dai kamar ka ga yaronka da ka hana shi abu yin kaza, karin ƙara ganin ka aikata kaza, sai ka tafi. An jima ko wani lokaci ka sake ganin ya dawo ya aikata, kai ban hana ka abin da kake ɗin nan ba, shikenan ka ci gaba da abin da ka ga dama, ka yi abin da ka ga dama. Nan ka ba shi umarni ne ta yin abin da ya ga dama? Ai ba umarni ka ba shi ba ko? Wani kake masa cewa ka ci gaba, za mu haɗu da kai, haka ne ko? To shine irin wannan umarni a nan, tahdid, warning. Allah yana cewa mutane kafirai i'malu ma shi'tum, ku yi abin da kuka ga dama, innahu bima ta'maluna basir. Ai Allah yana nan yana ganin abin da kuke aikatawa. Allah yana nan yana ganin kowa ya abin da ya ga dama. Ina kallon ku ai ɗaya bayan ɗaya. Ai mutane ma suna faɗa haka ko? Ina nan ina kallon ku ta abin da kuka ga dama, zan fito in same ku. To shine irin wannan abin. Kama atatu al-qasd min at-taswiya kadhali tahdidin wa takwin. Sai na ƙarshe shine at-takwin, shine irin wannan takwin. Shi kuma ma'anan shi na kasancewa. Allah ya cewa abu kun, sai daga babu zuwa akwai. Ko kuma a'a, ƙudurar Allah akwai abun, yanzu akwai wannan abun misali, amma ƙudurar Allah ta yi ta'alluki da wannan abun cewa ya canza daga hakikaninsa ya koma wani hakikani daban. Misali su waɗannan mutanen da Allah ya ce musu kunu qiradatan, kaga a nan ai umurni ne na takwin ko kunu takwin, ku kasance, qiradatan, ku koma birruka. Kaga Allah ya cire su daga hakikaninsu na mutane zuwa wani hakikani na daban, shine birruka. An canza hakikaninsu kenan. To shi ma har yanzu malamai suna da magana guda biyu a kai. Shin da Allah ya ce su koma, su canza su koma birruka, sun koma birruka ne, wato sun koma halittansu ya sauya ne na jiki, suka koma apes, suka koma birruka, ko kuma a'a sun canza ne a ɗabi'unsu, Allah ya canza ɗabi'unsu ne ya koma ɗabi'un birruka, amma jikunansu yana nan kamar na mutane? Wato suna nan a mutane, jikinsu yana nan na mutane, amma human cognition ko kuma human awareness ɗinsu babu, ya canza ya koma na apes, birruka. Al-idrakul insani, yanzu kaga ɗan adam yana ji, yana gani, yana bambancewa, ko yana magana, yana aikata duk abin da ɗan adam yake aikata, saɓanin biri. Ka taɓa jin biri ya yi magana? Ka taɓa jin biri ya ɗauki allo, ya ɗauki alƙalami da takarda, ya rubutu, ya tura wasiƙa? Ka taɓa ganin wannan? Baka taɓa ganin wannan ba ko? Baka taɓa ganin wannan ba ko? To shi ana abin da ake nufi a nan shine cewa su waɗannan 'yan adam ɗin Banu Isra'ila da Allah ya ce su koma birruka, suna nan a mutanensu, amma Allah ya cire wannan human cognition ɗin ya sanya musu na birruka. Wato an cire mai ake kiran shi, software, an canza software ɗinsu, An saka musu software ɗin birruka, sai ya zamto ba sa magana. Yadda biri yake ya sun koma su ma suna yi, yadda biri yake tsalle-tsalle su ma haka suka koma suna yi. Haka duka wannan ɗan adam baya yi. Ɗan adam magana yake, ba a wuri yake yi ba kamar na birruka. To sai malamai suka ce a'a, wasu suka ce a'a, ai halittarsu ne gaba ɗaya aka canza, halittarsu da tunaninsu gaba ɗaya ya koma na birruka. Sai ya zama mutum in yana birin, in ya koma birin, in ya ga ɗan uwan shi yana ganewa, sai ya tafi wajen ɗan uwansa yana riƙe shi yana shi da ya gane ɗan uwansa ne. To in ɗan uwansa mutumin ne ya gan shi, sai ya gane cewa ai lallai wannan ɗan uwana ne, amma Allah ya canza masa halitta ne koma biri. Haka shi ma wanda aka maida alade ya koma alade, amma in ya ga ɗan uwansa a mutum zai tafi wajen ɗan uwansa mutum ɗin, shi zai gane shi. Idan ya zo ya makale a jikinsa, ya gane cewa wannan ɗan uwana ne, amma ya canza ya koma alade ko biri. To amma magana na biyu shine magana na su Mujahid da suka ce a'a, ai wannan mask ɗin da aka yi masku qulubin ne, ba masku zawatin ba ne. Maski ne da aka yi canza, an yi transforming ɗinsu ne ta ciki ba ta waje ba. Sun canza a ta ciki ne suka koma birruka, amma ta waje suna nan 'yan adam, jikinsu yana nan jikin 'yan adam ne. Shi ne wannan misalan da shi yake ba mu ɗin na cewa ɗan adam yana going through wasu phases guda uku a rayuwarsa, shekara 7, 7, 7, 7 ɗin nan guda uku. Idan aka haifi ɗan adam, shi yana cewa idan aka haifi ɗan adam, daga ranar da aka haife shi har zuwa shekara 7 na farko yana matsayin biri. Menene aikin biri? Shine barna, a ja wannan, a barar, a zubar da wannan, a yaga wannan, a kwabar da wannan, a tsalle can, a janyo wannan, a rikita wannan. Wannan barna ne, aikin biri ne ko? Haka ne ko? To a wannan shekara, daga shekara ɗayan sannan na farko zuwa shekara 7, idan baka canza shi ba, ka koya masa sallah, ka fara koya masa yadda ake sallah, ana zama da mutane a masallaci, to in Allah ya yarda daga wannan shekara 7 zai shiga shekara 7 na biyu, daga nan zai tashi ya koma kare. Me aikin kare? Aikin kare shine haushi, faɗa, kin baki, raina mutane. Duk yanzu in ya ganka, in ka je gidan wani mutum kaga kare, kai kana bako, me zai yi maka? Haushi ko? Wo wo wo, sai ta maka ihu, ana rirrike shi, yana neman zai attacking ɗinka. Kaga wai faɗa, masifa, ya raina ka, waye kai, me yasa za ka shigo territory ɗin mu, who are you, ka fita, bar nan. Haka ne ko? Haka yake yi ba? Ba haka kare yake yi ba? Ya ta maka ihu, fita, ka bar gidan nan, bar nan gidan yanzu yanzu nan, ko in cije ka, zan yawo ne ka, zan maka kaza. Shine ma'ana abin da kare yake gaya maka. To idan ka kuskura ka bar yaron kai shekara 7 na biyu baka canza shi daga birin nan ba, ya hauro shekara 7 na biyu, to zai zama wannan karan. Shine yawo a unguwa yana raina mutane, ya zagi Alhaji wani ma, ya ga wani ma ya masa rashin kunya, ya yi wa wani da kuwa, ya zage shi, ya kutuntuma masa ashar, an kawo karansa, ya yi faɗa da wani, ya yi rigima da wani, an je can an yi kaza, an yi kaza. Wato shekara 14 kenan. An kamo shi, an riko shi, an kawo shi, an ce masa, an ce maka ya yi kaza, ya daki wannan, ya fasa wancan kai, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kullum rigima, kullum faɗa. Amma idan ka canza shi, yana wannan shekara 14 ɗin, ina mai tabbatar maka ba wai ya haddace Alƙur'ani ba ne, a'a, ya ma fara sanin yadda zai fassara Alƙur'ani. Wannan irin shine irin training ɗin su Maulana Shehu Dahiru Bauchi. A haddace da kai Alƙur'ani tun kana shekara 7, kaga an cire maka biri kenan. Ka tashi daga biri, yanzu ka zama mutum, har ma Alƙur'ani ne a kanka. To kaga daga nan abin da za a ɗaura maka a shekara 7 na biyu, kaga shekara 14 kenan ko? Lokacin ka fara zama malami, kana ma fara sanin yadda za ka yi tafsirin Alƙur'ani, kana karanta wasu ilimomi. To idan kuma akasin haka ya faru fa, ka kai shekara 14 kana level ɗin biri, ka hauro level ɗin kare, kana kare faɗa. To abin da zai biyo shekara 7 na uku, wato shekara 21 kenan ko? Me za ka zama? Mutum zai zama jaki dai, ba kura ba, za ka zama jaki. Me aikin jaki? Aikin jaki shine jin ƙarfi, a ɗaura masa kaya, kana yana jin ƙarfi. Aikin jaki shine barbara, yana fitowa da zakarinsa a waje cikin mutane, Yana barbara da iyalinsa, yana abin da ya ga dama, ya yi ta abin da ya ga dama a waje. To yaron ka in ya kai shekara 21 ba kai masa wannan ba, to banda bin mata da shaye-shaye da lalacewa da duk wani abin da baka tsammani, haka zai zama, ya zama jaki. Yanzu kan ba wai za a ringa kawo maka karan shi ba ne. Yanzu kan sai dai ka ce, to wallahi ni ma ya gagare ni, ku kai wa hukuma, ku nemi police station, ku je ku miƙa shi hannun police. Haka ne ko ba haka ba ne? To ya riga ya kai shekara 21, kai ma ya fi ƙarfin ka. A miƙa shi, ku je ku miƙa shi hannun police kawai, su yanda suka ga dama da shi. To shi yake cewa a wannan shekarun ba wai kare ko jaki kawai in mutum ya lalace ba. A in ya lalace ya zama kare, ba mutane kawai zai ringa zagi ba, hatta waliyan Allah ma sai ya zaga, hatta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sai ya zaga. Saboda kare ne, yana wannan level din ne, yana tsakanin kare da jaki ne. Ba a yi masa training tun yana ɗan shekara, a cikin shekara 7 na farko ɗin nan an zare masa halin dabbancin nan ba. Aka bar shi ya girma har ya kai shekara 7, ya shiga shekara 14, ya zama ya raina kowa, ya raina manya, har bayan Allah ma yake zagi, yana cin mutuncinsu, har ya haura kan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ya girma ya kai shekara 21 na ya zama jaki ko, ka san nan me zai faru? Sai ka ji Allah yana cewa kamar himari yahmilu asfaran. Ya zama kamar jaki mai dakon kayan littattafai. Gashi nan dai zai zauna ya a karanta, ana karanta littafi, amma kuma jaki ya yi dakon kayan littafin ne, ba shi da adabu na cikin wannan littafi. Bai zauna da malamai ba, bai zauna da manyan mutane ba, ba su wanke masa zuciya ba, ba a bashi zikiri ya gyara masa zuciya ya zama babban mutum, ya zama waliyin Allah. Bai zauna a gaban malamai sun koyar da shi ilimi ya zama malami ba, balle ya girmama malamai, balle ya girmama manya, balle ya girmama bayan Allah, balle ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyayensa. To shine wannan abin da yake faruwa. Kaga in ba a yi maskinsa ya zama kare da biri da jaki a fili ba, an yi maskinsa ta ciki ya zama biri, ya zama kare, ya zama jaki. Amma kuma mutum ne ma, har ma yana kiran kansa malami da babbar rigansa da rawaninsa, yana zama yana wa'azi, amma kuma biri ne, kare ne, jaki ne. Saboda haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu zama irin haka, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine wannan Allah ya sakamakon da Allah ya musu. Allah ya ce kunu, ku kasance qiradatan, birruka, khasi'ina, wulakantattu, korarru daga ramar Allah subhanahu wataala.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu. Sheikh Mansur, marhaba. Na maka marhaba da zuwa. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka mu da alheri. Wala mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara masa ɗaukaka da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacin sa, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Allah ya biya bukatun mu gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.